Albarka, ya ba mu damar gabatar da ayyuka na ibada a cikin kwanaki 10 nan masu albarka. Muka yi sallar Idi, muka bi bayan sallar Idi da ranaku na azkar, wanda muka riƙa yin kabarbari na girmama Allah Tabaraka wa Ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa addu'o'in da muka gabatar a waɗannan ranaku da ibadu da muka gabatar, Allah ya sa su zan karɓaɓɓu a wajensa. Sannan kurakuran da muka yi da sauran zunubai da muke aikatawa, Allah ya gafarta mana. To amma mu sani, Malama Juwairiya ta zo ta yi mana lacca a nan a cikin watan Ramadan. Daga watan Ramadan zuwa yanzu wajen watanni 3 sun shuɗe. Akwai abin da ya kamata mu lura da shi. Watanni ukun nan da suka shuɗe, yanda suka wuce da wuri, da gaggawa da sauri, kai ka ce sati 3 aka yi. To amma mu sani, dukkaninmu, kowannenmu ya ƙara kusantar ajalinsa ne da watanni 3. Kowannenmu ya ƙara kusantar ajalinsa ne da watanni 3. Inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha wa kulla yawmin mada yudni min al ajli. Fa'amal li nafsika fil ayyami mujtahidan fa innama ar-ribhu wal khusranu fil amali. Muna murna ranaku suna zuwa suna wucewa. A yau gobe sallah, a gobe za a ɗauki azumi, a kaza ranar Arfa. Muna murna ranaku suna zuwa suna wucewa, amma duk ranar da ta zo ta wuce tana kusantar da mu ne zuwa ajalinmu. Don haka a waɗannan ranaku da suke zuwa suna wucewa, muna ɗoki, muna giggiwa. A waɗannan ranakun ya kamata mu tsaya mu yi aiki, domin riba da hasara sun ta'allaka ga irin aikin da kika gabatar a waɗannan ranakun da suke zuwa suna wucewa. To Allah ya saka malama da alkhairi akan irin wannan tunatarwa da nasiha da wa'azi da take gabatarwa. Allah ya yi mata baiwa ta bayani, ta yadda za ta yi magana, ta yi bayani mai ratsa jiki. Allah ya saka da alkhairi. Ba wai iya bayanin nata ne kawai yake da tasiri ba. Abin da yake da tasiri, ko abin da ya sa maganganunta suke yin tasiri, shine maganganu ne da suke fitowa daga zuciyarta, ba maganganu ne kawai da suke fitowa daga fatar bakinta ba. Kuma duk wanda ya ji sautinta kuma ya kalle ta lokacin da take bayani, ya ga abin da ake kira body language nata, ko ba haka ba? Kowa zai san cewa maganganun da take yi da gaske take yi, daga zuciyarta maganganun suke fitowa. Wannan shine yasa maganganun nata suke tasiri akan zukata. Domin wani malami ya ce magana in ta fito daga kan zuciya, daga cikin zuciya, sai ta faɗa kan zuciya. Amma magana in ta fito daga leɓen baki ne kawai, in dai daga leɓɓan baki magana ta fito, to sai maganar ta faɗa akan fatar kunne. Maganar sai ta faɗa akan fatar kunne, ba za ta shiga zuciya ba. Wannan alama ce ta cewa maganganun da take yi da gaske take yi. Allah ya ƙara mata taufiƙi, Allah ya ƙara mata sabati akan wannan tafarki na annabawan Allah Tabaraka wa Ta'ala da salihan bayi da malamai rabbaniyun, ulama rabbaniyun, malamai masu renon al'umma, masu jin tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya sa mu dace. Muna godiya ta musamman gare ta akan ƙaunar da take nuna mana a nan masallacin.
Da kuma zan ce ƙaunar da take nuna ma ku iyayenmu mata a nan unguwar. Ta zo a cikin Ramadan, ta nuna jin daɗinta yadda ta zo, kuma ta yi alkawari za ta dawo, gashi ta cika alkawarin. Sai dai malama, kamar yadda kika sani, Ramadan daban, sauran ranakun da ba Ramadan ba daban. Saboda wato ainihin misali shu'uri na jin addini da tsoron Allah da sauransu ya fi yawa, shi yasa a lokacin za a ga mata danƙam, ko ba haka ba, a cikin masallaci. Amma yanzu ba lallai ne su kai yadda aka gansu a Ramadan ba, amma yanzu ma yadda aka zo, falillahi alhamdu. Kuma kullun jagoranmu shine la'an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am. Idan Allah ya shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka, ya fi maka a tara maka tarin dukiya kamar jajayen raƙuma. Shine yanzu a ce kamar a tara maka tireloli. Mutum so da in a taro guda ɗaya mata sun kai 1000 suka taru, in aka samu maganar ki ta yi tasiri akan ɗaya daga cikinsu kawai, to kin ci riba. Balle kuma ba a san adadin mutane nawa ne bayanin da za a yi zai yi tasiri a kansu ba. Ta yiwu a samu 10, ta yiwu a samu 100. Amma dai yau da gobe shi mai da'awa baya sanin waɗanda yake ma tasiri a kai. Allah ne kawai ya san wanda yake tasiri a kansu. To don haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya baki lada akan wannan ƙoƙari da kike yi, wannan ƙauna kuma da kike nuna ma iyaye mata na nan unguwan, ba na ce ga mu nan masallacin kawai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ke ma ya ƙaunace ki, ya rubuta miki waɗannan tattaki da kike yi, da mai da kike ƙonawa, da kuma lokaci da kike bayarwa, da kuma basira da kike zuwa kike gabatarwa. Duka waɗannan Allah ya rubuta miki a mizanin ayyukanki na alkhairi. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya albarkaci rayuwarki, ya albarkaci aurenki, ya albarkaci zuriyarki, ya kuma gafarta ma iyayenki. Na biyu, tun ina waje, tun da loudspeaker tana kai sauti har waje, duk da ina tare da baƙi, amma na kasa kunne ina jin maganganun da malama ta gabatar da nasihun da ta yi har zuwa lokacin da na shigo cikin masallaci. Allah ya saka mata da alkhairi. Wannan gargaɗi da ta yi mana dangane da abin da ya shafi zaɓe, hadisi guda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka saurari sigar yadda ta gabatar da nasihar, to hadisi guda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi summarizing darasin da ta gabatar mana. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "La yuldagul mu'min fi juhurin wahidin marratain." Ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Ba a cizon mumini sau, ka zira ƙafarka a rami, maciji ya sare ka ko kuma ka yi sake ya kuma saranka, kai wani irin sakare ne? Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa mumini ba sakare ba ne, ko ba haka ba? Mumini ba wawa ba ne, mumini ba gaɓo ba ne, ba shashasha ba ne. Mumini mutum ne mai hankali, mai basira, mai wayo, mai ilimi da dai sauransu, wanda ya san abin da ya kamata. To don haka wannan hadisi ya taƙaita mana, ya tattaro nasihun da malama ta gabatar cewa kada mu zama sakarkaru, kada mu zama shashashai, kada mu zama wawaye, ya zamana kullun jiya yau, ko kuma ma kai ka iya cewa jiyan ma ta fi yau kyau. Eh wallahi, jiyan ma ta fi yau kyau. Shekarun baya in kana tafiya a cikin tituna a Bauchi, za ka ga famfuna suna, ana ɗiban ruwa a famfo. Babu ma dogon layi saboda nan da famfon, can da famfon.
Ba za ka ga irin dogayen layin nan ba, ko ba haka ba ne? Shekarun baya da muka yi firamare, in littafinka na exercise book ya cika, za ka je ofishin headmaster, sai a karɓi littafinka na exercise book, sai a ɗan yage bakin kamar nan, sai a ɗan yage, sai a ɗauko sabon littafi full a baka. Ina fata an fahimta. Abin da yasa ake yage nan ɗin, saboda kar ka sake dawowa da littafin ka zo ka ce ya cika, a sake baka wani. Amma in aka yage, in ka zo da shi, sai a ga cewa ai an ɗan yaga nan, ka zo an baka, ba za a sake baka ba. Sannan kuma kowa in ya shiga aji, idan English za a karanta, za a ɗauko Oxford English Textbook. Kowace ɗaliba ko kowane ɗalibi sai an ba shi littafinsa. In mathematics ne, za a ɗauko New General Mathematics, kowa sai an ba ta littafinta. In geography ne, kowa sai an ba ta textbook ɗinta na geography. In history ne, kowa sai an ba ta textbook ɗinta na history. In economics ne, kowa sai an ba ta textbook ɗinta na economics. In government ne, kowa sai an ba ta textbook ɗinta na government. Sannan a ba ku bayirka, sannan a ba ku pencila, sannan a ba ku erasers, cleaners kenan, sannan a ba ku rulers, sannan a ba ku graphing book, sannan a ba ku drawing book da sauransu. Ba wani ɗalibi da ya karatu a shekarunmu wanda ba ta wannan hanyar aka bashi karatu ba. Amma yanzu, wato misali, ba makaranta ta gwamnati da zaka je a ce za a baka walau pencil, a ba ma ɗalibi kyauta pencil, ko ana baku? Kaga kenan jiya ma ta fi yau kyau. To kaji, 'yan makaranta su suke karo karo su sai alli da za a karantar da su. Kaga ba malama, ba ma maganar wai a ciji mumini sau biyu, wato abin ma ya wuce haka, wato ma a halaka ka ne ma, kuma kai da kanka ka gabatar da kanka ga haka. Malam ya kawo misali na wai 'yan makaranta da ake ba da zaɓi cewa waye suke son ƙosai da koko. Waye ai wannan ma wannan lokacin da da ake da gata kenan. Yanzu na koko da ƙosan yake mai daɗi da za a bayar? Mun yi makaranta lokacin da saboda tsaban jin daɗi, akwai makaranta a nan jihar, wata makaranta a nan jihar ta kwana wanda kawai kai mutane nawa ne a nan suke iya tuƙa tuwon saman bita a gidajensu yanzu? Mutane nawa ne suke tuƙa tuwon saman bita a nan? A to so ɗaya a mako tuwon saman bita, so ɗaya a mako. To ranar sallah? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ƴaƴan talakawa da muke zuwa makarantu na sakandare, akwai makarantar da ranar da aka yi tuwon saman bita, wai ina nuna muku irin yadda da ake jin daɗi, jiyan ma tafi yau. Tuwon saman bita aka yi kawai don ba a yi tuwo da nama ba, suka yi zanga-zanga, suka rinka yin filasta filasta a bango da tuwon saman bita. Suka rinka ɗauko tuwon saman bita suna makawa kamar yadda ake mai filasta yake maka siminti, wai saboda nuna fushinsu an yi tuwon saman bita ba nama. Yanzu ka samu tuwon. To lokacinmu ranan da rana ɗaya ce kawai ake yin tuwon dawa a makarantarmu. Rana ɗaya ce kawai ake yin tuwon dawa a sati, kuma tuwon dawan ma da nama. Shi yasa a ranar da ake tuwon dawan, saboda kullum da a dafa mana shinkafa, da ba ranar da za a yi abinci ba a sa nama a ciki ba, wallahi babu. To kuma har ranar da ake yin tuwon dawa din, muna ce masa gabza. To har ranar akan yi tuwo da nama. Yawancin mutane sai dai su je su tsinci namar su bar tuwon. To yanzu wannan gabzan da ake yi, wallahi ba a samu a nan. Lokacin da abubuwa suka fara ɗan ja baya ne fa Shine aka fara tanada ma 'yan makarantar kwana ƙanzo, a busar musu da ƙanzo a gida ko? A busar musu da ƙanzo a gida. To ni akwai ranar da za mu dawo hutu daga makaranta, kwalin shuga irin mai kan damisan nan, mai faɗin nan, na ƙirga wanda kowane sati 2 sai an ba mu kwali ɗaya. Kowa za a ba shi kwali ɗaya bayan kowane sati 2 a tam da za ka je, kowa sai an ba shi kwali ɗaya. Sannan a baka gwangwanin Geisha ko sardine, sannan a baka toilet paper, sannan a baka Omo da sandan sabulu mai agwagwa. Wallahi tallahi, iyaye yanzu ba su isa su yi shopping irin wannan in yaransu za su koma makaranta ba. To mu lokacin in za mu dawo hutu ne, wannan abubuwan da ake ba mu a makaranta muke dawowa da su gida. Jiya ba tafi yau kyau ba? Akwai ranar da wallahi kwali bakwai na wannan suga ɗin na dawo da shi. Sannan kuma a ƙarshen kowane wata kuna makaranta, kuna makarantar kwana, a ƙarshen kowane wata za a zo 'yan ajinku gaba ɗaya za a ba ku, ina jin lokacin ko biyu ne ko biyu ne ko sisi ne, kowannen ku za a ba shi abin da ake kira pocket money. Kowane ɗalibi sai an ba shi pocket money, ɗan kuɗin ɓatarwa. Banda abincin da ake muku fa, ba abincin da za a yi ba nama. Daga shinkafa da miya da nama, sai wake da doya da miya da nama, I mean, doya da miya da nama, gashi nan dai, da tuwon semovita da tuwon shinkafa koyaushe da miya da nama. Rana ɗaya ce kawai ake yin tuwon abin nan. Sannan ran da duk aka yi koko da ƙosai, to kokon za ka je ka samu ya ji siga. Ran da duk aka yi shayi da biredi, za ka ji shayin ya ji madara, ya ji siga. Duk da ana sa muku automatic a kokon da ake muku da shayin da ake muku, sannan kuma a zo ƙarshen sati 2 a sake bin ku da kwalin shuga. Sannan in za ku dawo hutu, ni a Gombe na yi makaranta, in za ku dawo hutu kowannenku, wani ya zo Gombe daga Tafawa Ɓalewa, wani ya zo daga Toro, wani ya zo daga Azare, wani ya zo daga Kaltungo, wani ya zo daga Gamawa, wani ya zo daga Bama, wani ya zo daga Maiduguri, wani ya zo daga Sabon Gidan Ɗan Yaya Plateau, wani ya zo daga Jos, wani ya zo daga Jalingo, wani ya zo daga Mubi. Kowannenku an san garinsu, za a yi calculating a lokacin a ce daga Gombe zuwa Tafawa Ɓalewa kilomita nawa ne? Sai a ce kilomita 200 ne misali. Kowace kilomita nawa za a kashe? Sai a ce za a kashe kowace kilomita kobo 2. Kobo 2 sau 200 ya zama nawa kenan? Ya zama kobo 200, kobo 400 ko? Sai a baka naira 4, bai kai naira 4 ba, sai a ce ga kuɗin motar ka zuwa gida. Kowane ɗalibi sai an bashi kuɗin mota daga makaranta zuwa gidansu. Jiya ba tafi yau kyau ba? To amma ya za a yi a dawo da wannan yanayin mai kyau? Za a dawo da wannan yanayin mai kyau ne in baki yadda an baki taliya kin karɓa ba, in baki yadda an baki turmin zani kin karɓa ba. Eh? Ba ma zani ko? To, kun ga, to ku ga dai yadda da take, ku ga yadda jiya take, ku ga yadda jiya take, ku ga yadda yau take. To in kuka ci gaba da karɓan wannan taliyar, to sai gobe ta fi yau lalacewa. Allah ya kare. Wannan shine a taƙaice summary na nasihun da malama ta gabatar. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko ya shiga hannunsa ba komi, in yunwa ta kama shi a cikin rijiya ya rasa yadda zai yi, ko ya shiga da guntun fura, in yunwa ta kama shi ya ci furan, ko ba haka ba? Dabara dai ta rage ga mai shiga rijiya. Ko ki je ki zubar da mutuncinki da mutuncin 'ya'yanki, Ki halakar da makomarki da makomar 'ya'yanki da makomar wato jikokinki da taliya guda, domin halakar da makoma ne, halakar da makoma ne. Ki karɓi taliya ko omo ko wasu wanda suke sakarkaru na ƙarshe, sakarkaru na ƙarshe da suke sa ganye a kansu, wai su na sayarwa ne, a zo a ba su duk abin da za a ba su. Halakar da makoma ne. Kun ga yadda dai makoma tamu ta kasance a yau, to sai ta fi haka lalacewa. Allah ya kare mu, Allah ya sa mu gane, Allah ya datar da mu. Zan tsaya a nan insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Akwai littafi da muka buga wanda ya shafi wannan bayanai da malama ta gabatar mana na muhimmancin shugabanci. To wannan littafi ya yi bayani ne akan ɓangare mafi ciwo na lalacewar shugabanci, shine taɓarɓarewar tsaro a dalilin lalacewar shugabanci. To don haka, wato ainihin misali, zan amfani da wannan dama na gabatar da wannan littafi ga malama. Copies huɗu ne, guda ɗaya nata, guda ɗaya na mai gidanta, biyu kuma na san tana da abokan da'awa waɗanda za ta ba su insha Allahu tabaraka wa ta'ala.